Dacewa maimakon wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wani ya cika in ya faɗa, wani bai cika ba, sai aka ga dacewar a gayyato malamai. Malaman ma kuma an tashi ba kowane irin malami dan ban sani ba ko zan iya faɗa ko kuma in wuce kawai, tunda a wajen magana akuya ta naka yi kuka. Amma bisa al'ada mukan ga yadda malamai sukan cuta kansu cikin siyasa. Don haka a wannan karan sai da aka zaɓa, aka darje, aka zaɓi waɗanda an yi ana da yaƙinin cewa malamai ne da suke tsayawa su yi abu tsakaninsu da Allah, malamai ne da duniya ta shaida cewa suna tsayawa iyakacin ƙoƙarinsu su faɗi abin da ya kamata, su ja baƙi yadda yake, su kuma fassara shi yadda yake, kowanne ko da ko ya shafi kowane irin ɗan siyasa. Na haka muka aka kirawo su domin su zo, mu kirawo 'yan takara, ga su ga 'yan takara, ga kuma al'umma, sannan kuma su ɗauko abin da suka sani, abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dangane da shugabanci da kuma haƙƙin da ya rataya a kan shugaba. Wannan abin aka yi kuma shi ne abin da za mu gabatar, shi ne makasudin a taruwar mu a wannan wuri. Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da buɗe wannan taro mai albarka da addu'a. Don haka ina kiran Malam Bashir Adamu, wanda shi ne zai zo buɗe mana taro da addu'a, sai kai tsaye mu tafi abin da ya tara mana. Malam Bashir.
Karanta magabatan mu uku da sa Allah ya masa rahama. Fatiha da ila fi inda musulmi Allah ka ba shi lafiya zaman lafiya. Fara ila gaba ɗaya Allah ya sa zaɓen na zaɓe lafiya kammala lafiya. Kuma wannan ƙungiya wannan ƙasar da ke yi na neman ci gaba al'umma, Allah Ubangiji Allah ka dafa musu, Allah ka shiga mu musu, karanta musu kuma ga ko bismillah sane su Qur'ani. اللهم أصبحنا وأصبحنا الملك لله رب العالمين. لقد نسألك الخير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته له، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ارزقنا بالعلم والمال والصحة كما حمدت يا الله. اللهم إنا نحبك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu girma shehunan malamanmu, kamar yadda aka gabatar, akwai Professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, MNI, a mashahurin malami da ya ƙware a fannin hadisai, kuma malami na addinin Musulunci, kuma malamin jami'a a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Mai girma Professor Mansur Isa Yalwa, shugaban tsangayar nazarin addinin Musulunci ko shari'ar Musulunci da ke Jami'ar Bayero da ke Kano. Mai girma Sheikh Nuru Muhammad Khalid, babban limamin Supreme Court Quarters Juma'at Mosque da ke Abuja. Masu girma 'yan takarkarinmu da suke wannan guri, a Malam Salihu Tanko Yakasai da Injiniya Bashir Aya Bashir da Injiniya Abba Kabir Yusuf, masu girma limaman masallatan Juma'a da sauran malamai masana da suke wannan guri, masu girma 'yan jarida, masu girma 'yan kwangila, Da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin ɗalibai da dukkan waɗanda suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umarce ni na yi a taƙaice, ina yin amfani da wannan dama na yi ma duk wanda suka zo wannan guri maraba, musamman ganin cewa an shirya wannan taro a takaitaccen lokaci. Kamar yadda mai sanarwa ya faɗa, 14 ga watan Disamba da ta gabata muka shirya wani gagarumin taro a wannan ɗakin taro da muke a nan na karrama wani jami'i da ya nuna bajinta a lokacin da ƙasa ta shiga yanayi na cin hanci da rashawa ya yi katutu na an ba shi cin hanci ya ƙi karɓa. Muka kira al'umma, musamman shugabannin hukumomi da suke da alaƙa da yaƙi da cin hanci da rashawa, tun daga kan shugaban EFCC da shugaban 'yan sanda, duk sun aiko da wakilci suka zo muka yi wannan al'amari a nan. So ganin an yi ba daɗewa, sai muka yi tunanin lokacin ba zai ba mu dama mu shirya wannan gagarumin al'amari ba. Amma abin sha'awa shine ganin maudu'in da aka ɗauka za a yi, dukkanin waɗanda aka tunkara aka tuntuɓa sai suka nuna cewa wannan abu ne da ya kamata a ce an ba shi lokaci an gudanar da shi, musamman su kansu malaman, domin Professor Mansur Sokoto dududu bai fi sati 2 da dawowa daga Saudiya ba aka mishi aiki a kafarsa, amma ya ce duk abin da ya shafi irin wannan ijtihadi ba za a bar shi a baya ba, dole zai zo a yi da shi. Muna addu'ar Allah ya ƙara wa Professor lafiya. Shi ma Professor Mansur Isa Yalwa yana da hidima a Adamawa wanda inda ya tafi da ba za mu samu kasancewa da shi ba, amma ya nuna muhimmancin wannan al'amari sai ya ba su uzuri cewa tun da shi ba yau za a fara ba, in Allah yarda in ya kammala daga nan zai wuce can. Muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi. Haka shi ma Sheikh Nuru Khalid akwai uzurarruka, amma ya ce duk abin da ya shafi irin wannan hidima ta ƙoƙari a faɗi abin da zai taimaka ma shugabanci da shugabanni, a ba shakka babu abin da zai sa ya kasa a gwiwa, musamman ana maganar jihar Kano, wadda ita ce kamar cibiya da take ba wa arewacin Najeriya alƙibla a fannoni daban-daban. Allah ya saka mu Sheikh da alkhairi. Haka su ma 'yan takarkaru dukan suna da uzurarruka. A daidai lokaci irin wannan kowa ya riga ya san cewa an shiga gaɓar gudun ya da ƙanin wani, dan da yawansu an bazama ana ta harkokin yaƙin neman zaɓe, wasu ana dojujo. Kamar na riga na san cewa ɗaya daga cikin 'yan takarkarin yanzu haka jam'iyyar suna gudanar da gagarumin taro a Bauchi, amma saboda muhimmancin wannan al'amari ya ce shi ma zai kasance a wannan guri, domin ko da yaushe abin da suke ta fafutuka kenan, waye zai gaya musu gaskiya, waye zai gaya musu yadda za a fita haƙƙin mutane. Ya gwammace cewa ya zo nan gurin, a ma'ana Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muna godiya, Your Excellency. Haka shi ma abin da na sani, Salihu Tanko Yakasai yau suka shirya za su ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓensu, amma saboda muhimmancin wannan al'amari, tunda can su suke da control na abin, yasa aka matsar da abin, aka mai da shi wani lokaci da za a yi shi bayan wannan al'amari, saboda muhimmancin wannan al'amari. Your Excellency, muna godiya. A Injiniya Bashir Ai Bashir shi ma har a jiya da muke waya da shi ana ta gudanar da meetings da sauransu, an sassaka wasu abubuwan da za a yi, amma ya tabbatar da cewa wannan al'amari ba za a yi shi babu shi ba. Muna godiya a Excellency. A babban makasudin gudanar da wannan al'amari, Malam Nasiru Zango ya faɗa. Mu mun riga mun duba mun gani, cibiyar mu ta Kaja muna aiki akan abin da ya shafi promoting transparency, accountability, justice da sauransu. Amma sai muka ga cewa duk inda aka je aka zaga aka biyo, in kana magana wani maganar transparency, accountability, good governance, Magana ce ta babu wani abu da za a bujiro da shi wanda addinin Musulunci bai tanada ba. Ka duba koma menene, in kana maganar ya za a alƙinta dukiyar mutane, addinin Musulunci ya yi wannan tanadi. In kana maganar sadaukarwa ga shugaba, addinin Musulunci ya yi tanadi. Duk abin da za ka yi magana, mu mun ɗauke shi ta wata fanni, amma kuma idan ka tsaya ka nutsu, sai ka ga hatta su Turawan da ake ta fama da su, ake ƙoƙarin koyi da su gurin tafiyar da abubuwan da suka shafi transparency da accountability nan, can in ka nitsa bincike sai ka ga sai ka samu wani hadisi gaba ɗaya ya gama maka duk bayanin abin da suke maka, sai ka ga kamar a nan ma suka samu. Kuma alhamdulillah, mu a wannan jiha kaso 99% na masu zaɓen nan musulmai ne. Al'ummar wannan jiha musulmai ce. Jihar nan ta yi shura gurin abin da ya shafi Musulunci. So babu yadda za a ce irin wannan gani na malamai da 'yan takarkaru a ce ba a samu ana yin shi lokaci zuwa lokaci. Sai muka ga dacewar cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi shine irin wannan ganawa ta tattaunawa, maimakon abubuwa da da ake ta bawa lokaci da muhimmanci, ma'ana muhawara ta faɗin faɗa, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wasu lokutan ba dole ba ne ma wanda ya yi alƙawarrukan zai iya cika waɗannan abubuwan. Amma wannan magana ce ta tambihi da tuni da kuma ankararwa da tunatarwa akan abin da mafi akasarin 'yan takarkarin nan namu sun sani, tunda dukansu idan ka duba babu wani sabon yanka rake, dukansu an daɗe ana ba wa al'umma gudunmawa. To amma dai akwai buƙatar wannan tambihi da tunatarwa. To wannan dalili ya sa muka ga dacewar cewa a kirawo al'umma masu ruwa da tsaki daga ɓangare daban-daban. Kuma bayan wannan zama, alhamdulillah, kamar yadda aka gani ga limaman masallatan Juma'a daga ɓangarori daban-daban, muna fata abin da aka tattauna a nan zai zamo an koma masallatai a ƙananan hukumomi daban-daban inda ake wannan limanci, su ma an gabatar da waɗannan abubuwa domin ya kasance ba mu kaɗai muka amfana da wannan abu ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina wa kowa maraba, kuma ina addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaban da zai zo ya magance mana dukkan matsalolin da muke fama da su. Allah Ubangiji ya ba mu shugaban da za mu yi murna mu zama zakaran gwajin dafi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Duk wanda Allah ya ba wannan shugabanci, Allah ya riƙo da hannunsa. Allah Ubangiji ya mishi jan gora, Allah Ubangiji ya ba shi nasara, Allah Ubangiji ya ƙarfafe shi, domin za a shiga ofis ne da ke cike da ƙalubale, kasancewar yadda tattalin arzikin yake a yanzu ya riga ya zama wani abu, to wanda duk zai shiga akwai gagarumin aiki a tare da shi. Muna addu'a duk wanda Allah ya bawa, Allah Ubangiji ya yassare masa, ya kasance cewa ya fita haƙƙin jama'a, ya yi duk abin da ya kamata na yaƙar duk abin da ya shafi zalunci, cin hanci da rashawa, tabbatar da an ba wa al'umma dukiyarsu ta amfani mafi akasarin al'umma ba wasu tsirarin mutane ba. Da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya sa a kammala taro lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfana da dukkan abubuwan da za a tattauna a nan gurin. Allah kuma Ubangiji ya saka wa malaman da za su gabatar da wannan abu da mu ɗaliban da za mu saurara da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, Your Excellencies, manyan shugabannin al'umma da muke tare da su a nan, ɓangaren malamai da ɓangaren mulki, ‘yan uwana ɗaliban ilimi da dama da na gani a wannan wuri da limamai, sauran al'ummar musulmi, mutanen jihar Kano da muka taru a wannan wuri a yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da gobe ta Allah ce. A kwana a tashi, yau mulkin da aka yi ta rigima a kansa a shekarun 2014 to 2015, aka yi ta cin mutuncin juna, wasu suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan rikicin, wasu suka raba gari da wasu, wannan mulkin ya zo ƙarshe. Wasu da yawa cikin waɗanda suka shiga wancan rikicin da waɗancan rigingimin a yau ba su tare da mu, suna lahira. Waɗanda Allah ya raya su kuma nan gaba kaɗan, insha Allahu za su ga wani sabon mulki da wani sabon salo na daban, kamar yadda Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. Babban darasi a nan shine babu mulkin da yake dawama in ba na Allah ba. Yau Allah ya kama wani zagaye inda za a sake zaɓe, a zaɓe waɗanda za su yi mulki wanda zai fara daga wannan shekara da muke ciki 2013, 2023, sorry, ya ratsa 24, 25, 26, ya ƙare a 2027 ga waɗanda Allah ya tsawaita rayuwarsu. Muna fata Allah ya sa muna cikinsu. A irin wannan lokaci masu nazari da hankali da basira suka riƙa shirya taruka irin waɗannan domin a duba tafiyar da ake yi, inda aka yi daidai a inganta, inda aka yi kuskure a samu a yi gyara. Akan haka ne wannan cibiya ta Koja ta tattaro mu a nan domin mu ƙari junan mu sani akan wannan batu, kuma muna godiya gare su bisa wannan hangen nesa da kuma wannan dama da suka bamu. Zan yi magana akan wani abu da na bashi suna mafarkin 'yan Najeriya. Ina son ne a cikin wannan jawabi takaitacce wanda aka ce shine na share fage, in tattauna game da abubuwan da suke damun mu a matsayinmu na al'umma a wannan ƙasa, musamman kuma wannan nahiya ta arewa wadda jihar Kano, Jalla Barba Hausa ta Dabo Tumbin Giwa, ko da mai ka zo an fika take a ciki. Waɗanne matsaloli ne suka dabaibaye mu suka hana mu samun irin ci gaban da muke buƙata? Wani irin mafarki ne 'yan Najeriya suke yi da samun gyara musamman a wannan sabon zango na mulki wanda zai fara daga wannan shekara? 'Yan Najeriya muna da wasu ɗabi'u guda biyu waɗanda muka bambanta da ƙasashe da ko da sauran ƙasashe da su, wanda in ka kalle su zaka gan su kamar sun ci karo da juna. Na farko, muna da tsananin riko da addini. Misali, ba inda zaka ga ana sallah kamar Najeriya, ko da Makka ne. Wanda bai bar harami bai shiga cikin garin Makka ya gani, Kano an fi sallah fiye da Makka. Duk wata ibada ta addini zaka isko ana girmama ta, ana yawaita ta a Najeriya. Kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan Najeriya, domin ko Kiristocin Najeriya an shaidi su kaɗai ke zuwa ƙasar waje su nemi wurin sabis ranar Lahadi. To kaga akwai riƙo da addini, amma tare da haka akwai sakaci da ɗabi'un addini. Don haka in ka nemi wanda ya fi kowa rashin gaskiya yana iya zama ɗan Najeriya. Wanda ya fi kowa ƙwarewa ga damfara da yaudara da zamba zai iya zama ɗan Najeriya. Kenan muna da addinin amma na zahiri, amma allub madarar addinin, abin da ake muradi a addinin, to muna da rauni a gare shi. Da yawa nukan tuna abin da Sayyidina Abdullahi ɗan Umar ya gaya ma wani daga cikin tabi'ai matasa ɗin bana bakwai, ya yi ɗawafi da gaggawa ɗan lokacin da yake da shi, ya yi rakawoyinsa biyu, ya kama hanyar fita, sai wani matashi ya riƙe shi, ya ce, kai an ce wai sahabin manzo Allah ne. Ya ce, ai babu wai, ni ba sahabinsa ne kaɗai ba, ni surukinsa ne, akan gado, akan shimfiɗa sama na sha kwanciya. Sai ce, to ya kake sallah da sauri kai ɗawafi da sauri? Sai ya dariya, ya ce, ai wada ma wannan ku kun fi mu wannan, ai in dai ibada ce kun fi mu wannan, kun fi mu tilawa, kun fi mu tsayuwar dare, kun fi mu salloli, kun fi mu magana, Ya ce amma Musa ba manzo Allah da abu uku muka fi ku. Mun fi ku gaskiya, mun fi ku alƙawari, mun fi ku amana. To kaga wannan shi ya nuna tarbiyyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina addinin na akan ta ita ce su ɗabi'un addinin a tabbata sun gido. To wannan kaga muna da rauni a wannan ɓangare. Don haka tsakanin riƙon mu da addini da sakacin mu da halaye da akwai cin karo da juna. Abu na biyu shine muna da yawan barna. Wannan kuma gaskiya ce, so kama ciki wuka bai da daɗi, amma gaskiya dole ne a faɗe ta. Duk inda wata barna ta bayyana a duniya za ka isko babu ɓata lokaci za a kawo ta Najeriya kuma za ta karɓu. Amma tare da haka kuma mun fi kowa son gyara. Muna son gyara. Shi kuma gini in ana yi ana rusawa ba zai kammala ba. To in kuka lura duk wanda aka ce wani nagari ne, sauƙin karɓuwarsa ga jama'a za ku ga tana so. Wannan shi zai fassara maka irin farin jinin da shugaba Buhari ya yi a wannan ƙasa da irin wato ruwan ƙuri'u da talakawa bayan Allah suka riƙe masa. Mun sha wuya a baya, mun galabaita, kuma dukkanmu muna neman mafita. Sannan shi ana yi masa kallon nagartacce kamili wanda ba za a shiga ɗaka da shi a ƙulle da za a cuci wannan ƙasa ba. Za ka sai samu goyon bayan da babu irinsa. Mace ta haifu wurin jefa masa ƙuri'a, wanda a garinmu ya faru. Naƙuda ta taso mata aka kwashe ta, kafin a isa gida ta haihu. Tsohuwa ta yi wasici, kai ta ma yi godiyar Allah cewa an sanar da Buhari ya ci zaɓe tun bata mutu ba, kuma tana kan gadon mutuwa. Allah ya sa talakawa jin mai gyara ne, don haka suna buƙatar mai gyara. To kaga kenan duk da muna da yawan barna, amma a cikin ƙuryar zuciyarmu muna son gyara. Saboda haka lamarin mu yana da sauƙi. Mutumin da yake yin laifi yana ganin kansa mai laifi, an ce dama ya kama hanyar tuba. Wanda ba a so shine wanda yake laifi kuma yana gadara da wannan laifi, yana alfahari da wannan laifi. Wannan shine ma'anar hadis number 4 da 'yan boko ba su cika fahimta ba, cewa abin nan lallai ɗaya daga cikin ku zai ƙara rayuwarsa yana alheri, sai ƙarshe ya yi sharri ya shiga wuta, ko ya ƙara rayuwarsa yana sharri sai ƙarshe alkhairi ya shiga wuta. Sai mu ce ga to ya za a yi duk in ƙara ta yana alheri, Allah ya zalunce da ƙarshe, wal iyazu billah, ba haka ba ne. Lokacin da kake sharri kana da zuciya mai kyau, Allah ba zai bari kai mugun ƙarshe ba. Lokacin da kake alheri a zahiri kana mugun abu a ɓoye, Allah ba zai bari kai ƙarshe mai kyau ba. Saboda haka babban target ɗin shine zuciya. Ya ku al'ummar musulmi, al'ummar jihar Kano, dukkan mu Najeriya muna fama da matsaloli daban-daban. In muka ce mu jera su lokaci ba zai ɗauka ba. Amma zan yi magana kan guda huɗu waɗanda a ganina su ne turakun matsalar mu a wannan ƙasa. Na farko shine taɓarɓarewa da gurɓatar tarbiyya. Wannan abu ne da bai ko buƙata a tattauna shi. In ka kalli yadda ake rashin girmama na gaba, yadda ƙarami yake iya cima babban mutunci, musamman a kafafen sada zumunta. Yaro wanda bai gama diploma ba zai gitta ma farfesa a iliminsa, ya ƙaryata shi, ya ci masa mutunci. To kaga wannan ba tarbiyyar da bace. Tarbiyyar iyayenmu, wanda ya baka shekara 2 a unguwa yana iya dukan kama, yana iya aikenka. In ka gan shi jikinka bari yake yi, in kana rashin gaskiya ka gan shi gudu kake yi. Kaga akwai rashin sanin ciwon kai. Sai kaga muna abubuwa kamar waɗanda ba su san abin da suke yi ba, wanda shi haifar da rashin neman na kai da son banza da tumasanci da son jiki da rashin aiki da wulaƙanta aikin in aka same shi. Yanzu ka ɗauki duk wanda ya fi kowa cin halas a duniya shine mai sana'ar hannu. Don aka ce maka wa ya fi kowa rashin gaskiya, kar ka maki masu sana'ar hannu ne kuma. Wanda ya fi kowa kamata ya ci halas, amma sai ya yarda ya shigar da haram a aikinsa. Abu ne da zai yi a minti 1 ko ƙasa da minti 1 ya inganta shi, ba zai yi ba sai ya jawo ko hasarar rayuwa ko hasarar dukiya ko lalacewar wannan abin cikin ƙanƙanin lokaci. Alhalin tarbiyyar addinin musulunci ita ce inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina. Allah yana son duk wanda zai aiki a cikin ku ya shi ingantacce, kowane iri ne. Muna ko oho da manyan abubuwa.
Abubuwa da duk duniya tana ganin girman su da muhimmantar da su, sai ga mu ɗauke su kamar ba komai ba. Ga yawaitar ƙarya da sata a kowane mataki. Ƙarya a da wato wasu keɓantattun mutane aka sani da ita. Ana cewa ɗa bai ƙarya, shugaba bai ƙarya, babba bai ƙarya, ko ba haka ba? Yau duk abubuwa sun canza, wanda ya nuna kenan muna da matsala ta gurɓatar tarbiyya. To wannan sai ya haifar da talauci. Saboda me? Ga zaman banza, ga rashin sanin ciwon kai, ga sakarci, ga rashin kula da aiki. Dole ne talauci ya yawaita, wanda biyun nan da suka haɗu sai suka kawo rugujewa ilimi. Tun daga mataki na ƙasa-ƙasa har an fara kai ma ilimin jami'a kansa yana cikin barazana mai girma. To waɗannan da suka taru sai suka haifar da babban matsalar da wato ita ce take cima al'umma muka tuwo a ƙwarya, ita ce matsalar tsaro. Matsala ce wadda duk wani sharhi da kake son kai a kanta mutane ba su buƙatarsa, domin kusan kowa yana jinta a jikinsa. Jinin ɗan Najeriya da mutuncinsa sun yi arha matuƙa a wannan lokaci, in baka ce su zamo banza ba. Babu wata ranar da baka jin an kashe mutane a kudu ko a arewa, ko an yi garkuwa da su, ana bautar da su, ana azabtar da su. An tashi wannan ƙauye, an wargaza wancan garin. 'Yan gudun hijira sai kwararowa suke suna zuwa cikin birane. A hari guda da aka kai a wani gari Shiroro cikin watan Yuli na bara, sojoji 30 aka halaka, mobile police 7 da farar hula guda 6. Tun ana kai hari masallaci da coci da hanyoyin da talaka ke bi, ya kai ma an je airport, an je ga jirgin ƙasa, an shiga barikin soja, an je mazaunin mulki na ƙasa, kwata ta ƙasa, an shiga babban kurkuku ta ƙasa, an fasa ta, an yi abin da ake so. E ta kai ma convoy na shugaban ƙasa an kai masa attack. Kaga halin tsaro kenan ya kai la haula wala quwwata illa billah. Akwai masu nema ta hanyar ta'addanci, a su fashi, a su garkuwa da mutane da sauransu. Akwai masu ci cikin yaƙi da ta'addanci, wanda ko duk abin da hukumar Najeriya take tara don ta yaƙi ta'addancin nan, shi suke ci su ƙarfafi ta'addanci. Akwai tsageru 'yan bangar siyasa wanda in lokaci ya yi za su hargitsa mutane, gari ya zama dole sai an biya buƙatarsu. Nan da can zaka ji ga rikicin ƙabilanci daban-daban, ga rikicin addini da sauransu. Menene makarin waɗannan matsaloli? Na sha faɗi abubuwa guda uku a tunanina su ne turakun gina kowace ƙasa. Kuma duk ƙasar da kaga ta ci gaba, to bai yiwuwa ba ta da wannan guda uku. Na farkon su shine tsoron Allah. Na biyu shine kishin ƙasa. Na uku shine ƙarfin doka. In aka same su uku nan a kammale, to wannan ƙasar za ta zauna lafiya 100%. Mutane suna tsoron Allah, suna kishin ƙasarsu, suna da doka mai ƙarfi, to ya za a yi ɓanna ta wasu? To idan aka rasa biyu aka samu ɗaya, ko aka rasa ɗaya aka samu biyu, har wa yau dai wannan da aka samu zai iya riƙe ƙasar. Misali ƙasashen Turawa babu tsoron Allah, amma akwai kishin ƙasa. Ƙasashen Laraba ko kishin ƙasar babu shi da ƙarfi, amma akwai doka. To mu na wanne ne muke da shi? Kina akwai buƙatar a samar da tsoron Allah ta hanyar inganta sha'anin addini da karantarwa da wa'azi da tsayar da sallah da ayyukan hisba, wato al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shine Allah ta'ala yake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda in muka ba su mulki a bisa ƙasa za su tsayar da sallah, su tsayar da bayar da zakka, sannan su yi umarni da abin da ya dace, su hana abin da bai dace. Sannan akwai buƙata a samar da kishin ƙasa ta hanyar shigar da shi ga zukatan al'umma. Na fi shekara 30 ina ba da wannan labari na wani yaro da na taɓa gani a supermarket a Egypt. Yaro ne da bai wuce kace na zari 1 2 ba. Na ce mishi ish huyatak, What is your hobby? Sai ce أكون طيار, to be a pilot. ليش؟ Yace لأحمي مصر. Why? To protect Egypt. Yaro ɗan nursery wai yana da ambition zai zama pilot, zai tuka jirgin sama ya kare ƙasarsa. Kwatanta wannan da hali da muke ciki a Najeriya. Ko shi national anthem da yaran muke karanta ba san ma'anarta ba. Akwai buƙatar mu sake girka kishin ƙasa a cikin zukatanmu. Saboda me? Saboda wannan ƙasar da muke cikinta ita ce rabonmu a cikin ƙasashen duniya. Mu kuma mu ne rabonta a cikin mutane da Allah ya raba. Kuma babu da wata in ba ita ba, babu da inda za mu je mu yi daraja ko da gindin Ka'aba ne in ba Najeriya nan ba. Sannan akwai buƙata a ƙarfafi doka. Kowa ya san halin da muke ciki na raunin doka a Najeriya. So nawa ake kama masu laifi baka ji abin da aka masu ba. General Sukutum an masa kisan gila na wulaƙanci, kuma an bi ƙaziyar nan har ta kai ƙarshe, amma har yau ba wanda zai ce maka wani hukunci aka yi ma wanda suka yi wannan laifi. Don a nuna jinin ɗan adam, jinin soja ma wanda ke janar na ƙasa, a ce jini yana da daraja. Wani abu mai muhimmanci da zai ƙarfafi waɗannan abubuwa in sun samu shine empowerment, samun ma mutane ayyukan yi. Kuma samun mutane ayyukan yi fa ba wai kai ka zo ka sa su aiki ba, a'a. Abu na farko, ka raya zukatansu su fara nema, su daina roƙo da duk nau'o'insa. Ka samu mutum jin ya kamata ya tashi tsaye, to sannan aka tashi a taimaka musu. Yanzu akwai abubuwan da aka samar da su, Allah kaɗai san iyakar waɗanda ba su da aiki za su samu yi. Ƙaddara yanzu misali an samu tsaye wutar lantarki a Najeriya, a Kano misali, a ce wutar lantarki ta dawo 24 hours kuma da ƙarfinta 220 volts babu matsala. Kamfani nawa zai rayu? Mutane za su samu aiki? Ina ga wasu abubuwa na ta'addanci da yawa ba za a yi maganin su. To menene mafarkin 'yan Najeriya a shekarar 2023? Waɗanne ne shugabanni da muke tunanin mu samu? Da farko, akwai bambanci tsakanin shugaba da jagora, ruler da leader. Shugaba shi ne wanda ke aiwatar da doka. Jagora shi ne wanda yake sa mutane su yi kishin bin doka su bi ta. To wanne fi muka fi buƙata? Al'umma yau tana mafarkin samun shugaba wanda ya cika sifofin da Al-Imamul Mawardi ya faɗa guda uku. Yake zama mai ilimi. Ilimi a nan yanzu yana da ƙwarewa ta harkar sanin ya ake tafi da al'amuran jama'a. Ya zama yana da adalci, ma'ana bai da son zuciya. Sannan yana da kaifin basira, ma'ana yana iya hango abu da nesa kuma yana iya amfani da basirar wasu. Baya keɓe kansa da tsirarun mutane ƙalilan waɗanda suke juya shi zuwa inda suka ga dama. Kaga wannan shi nuna kenan ba kowane mutumin kirki ne ke shugabanci ba, ba kowane mutum mai ilimi ne ke shugabanci ba, ko da ko ilimin Ƙur'ani. Akan samu mutum kamili amma bai cancanci shugabanci ba. Kamar yadda Sayyidina Abu Dharr radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi ya gama yabonsa, ya ce sama bata taɓa yin inuwa, ƙasa bata taɓa ɗaukar wani mutum da ya fi daraja kan Abu Dharr, ya fi faɗin gaskiya kan Abu Dharr. Mai gaskiya ne. Amma manzo Allah ya ce masa, ya Aba Dharr, inni uhibbuk wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, fala ta'ammaranna ala ithnain wala tawallayanna ma la. Abu Dharr, wallahi ina son ka, kuma duk abin da nake so ga kaina ina son shi ga kanka, kar kai shugabanci. Mutum biyu in sun ce kai shugaba, kar ka yadda, ka noke. Saboda me? Saboda yana da rauni ta wani ɓangare. Wani wuri ne yake da rauni? Baya da financial discipline. Shi aƙidarsa duk abin da aka samu yau a kashe ko nawa ne. To in wannan yana yiwa ga individual, yana ga gwamnati, gwamnati ta kashe kuɗin ta, gwamnati samu su ina ta gudanar da gwamnati yaya. Ke yasa zamanin Sarki Muawiya yana Sham radiyallahu anhu suka yi ta rigima. Ƙarshe ce mishi to ya aika wasiƙa zuwa Sarki Musulmi Usman, aka gayyato shi ya dawo, aka ce to ka baro Sham, domin Sham ta bunƙasa ta haɓaka, shi ko yana ganin dobi ake aje dukiya. Yana da rauni ta wannan ɓangare. To yana yiwa a tunaninka kana da wani rauni, a himmarka kana da wani rauni, a ɗabi'arka kana da wani rauni, a emotions ɗinka. Kenan kowane abu yana da wanda ya cancanci shi. Saboda haka 'yan Najeriya suna mafarkin samun shugaba mai riƙe amana.
wanda zai tsaya ya jajirce akan ayyukan da aka ɗora masa. Shugaba mai tausayi wanda kullum zai kalli menene maslaha al'umma, ba menene maslaha iyalansa ba, ba menene maslahar mukarrabansa ba, ba menene maslahar party ɗinsa ba. Suna buƙatar mai alƙawari da cikawa, suna buƙatar mai buɗewa mai kullewa. Ba haka da mabuɗi da makulli duk akwai buƙatar su. Kulle ayyukan sharri, su buɗe ayyukan alkhairi. A cikin wannan taro insha Allah, a kuma ƙasidun da suke tafe, za a tattauna dangane da haƙƙoƙi da nauye-nauyen da suke akan shugaba, kuma za ku ji su daga malaman da za su gabatar da ƙasidun insha Allah. Ya ku 'yan takara masu daraja, yanzu Kanawa sun gama tantancewa, sun amince, sun miƙa ragamar al'amuransu da rayuwarsu da mutuncinsu game da dukiyarsu zuwa ga ɗayanku wanda a yanzu ba a san shi ba, amma fa Allah ya san shi. Kuma insha Allah wannan da ɗan lokaci Allah zai bayyana shi. Don haka kamar yadda kuka sani, ɗaya ne a cikin ku, ba ku duka ba. Kuma ɗayan nan, kamar yadda nace, Allah ya riga ya ayyana shi a iliminsa na gaibu, domin shine Allamul ghuyub. Rayuwar gaba ɗaya ma Allah kaɗai ne ya san tawace za ta kai wannan lokacin, da mu da ku, ko ba haka ba? A 2015 a jihar Kogi an zaɓi gwamna, kun sani, an gama collation, an tabbatar ya ci zaɓe. Kafin INEC ta yi sanarwa, mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi. Matarsa da take burin ta zama first lady sai ta koma bazawara. ‘Ya'yansa da ke ganin gobe za su zama first family sai suka koma marayu a lokaci guda. To a kullum kowannen ku ya riƙa tuna cewa yana cikin, wato ya riƙa tuna ikon da Allah yake da shi a kansa a kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Don haka wanda Allah ya bashi nasara, yarda daga Allah take, kuma ya nemi taimakonsa wajen gudanar da mulkinsa, ya lizimci neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan da ‘yan kazaginsa. Da yawa ina ba shugabanni shawara cewa in ka san Allah ya ɗora maka nauyin al'umma, akwai masu son ka, akwai masu ƙinka, akwai masu sa ma ido, akwai masu sirri a kanka. Kar ka yadda ka fito gidanka da safe kai azkar ba, kar ka yadda ka koma gidanka ka kwanta ba kai azkar ba, don nan ne ake samun sa'arka. Sannan wanda Allah ya ba nasara ya nemi mashawarta waɗanda aka san su da nagarta, babu kwaɗayi, babu tsoro, ya buɗe ƙofarsa ga koke-koken jama'a, ya samun makan ansa hanya ta samun bayanai na kai tsaye ga abubuwan da suke gudana a jiharsa ta wajen gwamnati, ba ta wurin jami'an gwamnati ba, domin su jami'an gwamnati kullum a fayil ɗinsu nasara ake samu, matsalolin da ke akwai ba su shiga fayil ɗin gwamnati. Idan an rantsar da kai, da shigar ka ofis za a fara ƙirga kwanukan ka ne da reverse, za a fara subtraction. Dududu shekarun nan 4 ba su kai kwana 500,000 ba. To da ka shiga gobe minus one ne. In kana so ka gane rashin yawansu, ka tuna yaushe ne aka rantsar da gwamna 2019 da ya wuce. Gashi yanzu ana ban kwana da shi. A ranar farko da za ka shiga ofis, ka fara kallon abin da yake bayan kujerarka. Hotuna ne na past leaders, ko ba haka ba? Jibi nan za a ajiye naka. Wannan zai baka abubuwa guda biyu. Abu na farko, zai rage maka girman kai da jiji da kai, cewa wannan mukamin na ɗan lokaci ne. Abu na biyu, zai baka focus da foresight. Za ka fara tunanin, to idan na tafi, me nake so a tunani da shi? Ka kalle su kowanne ka ce wannan a Kano muna iya tuna ya bar legacy kaza da legacy kaza da legacy kaza, wannan ya bar kaza, wannan ya bar kaza. In ka kai ƙarshe ka ce to ni kuma by the time na bar wannan office ne ya kamata a ce an tuna da ni, an tuna ni da shi. Sauran waɗanda Allah bai ba nasara ba ta lashe zaɓe, yana da kyau mutum ya gode ma Allah saboda dalilai guda uku. Abu na farko, Allah ya baka duk girman da irin kai ke buƙata. Kai wa ɗaya a ce kai ne matsayin ɗan takarar gwamna a jiha irin Kano a Najeriya, martaba ce da ba kowa ke kai gare ta ba. Abu na biyu, Allah ya sa abin da baka sani ba. Zaka da bai damƙa maka wannan amanar ba, kar ka yi mamaki da an baka ita za ta halaka ka, ko ka wulaƙanta a cikinta, Ko ka faɗa wani yanayin da sai kai da na sanin ma me yasa ka shiga siyasa gaba ɗaya. Na uku, Allah yana da nasa lokaci da ya sanya maka komai. Wataƙila lokacin da Allah ya zaɓar maka ya fi martaba da alheri da dacewa gare ka fiye da wannan lokacin da kake so. Duk wanda Allah ya bashi nasara, wajibi ne duk ɗan jiha mai kishin ƙasa ya tausaya masa, ya mara masa baya, ya bashi iya ƙarfin gudunmuwa wadda yake iya wurin ci gabatar da wannan jiha. Alhamdulillah, jihar Kano jiha ce da aka san 'ya'yanta da abubuwa guda biyu, shine kishin kai da kishin ƙasa. Kishin kai shi yasa kuka fi kowa kasuwanci a Najeriya. Kishin ƙasa shi yasa kuka fi kowa ci gaba, musamman dai a wannan yankin namu na North West. Allah ya ƙara jaddada aminci ga wannan jiha, ya muku zaɓi na alheri, ya sa Kano a shekaru 4 masu zuwa ta zama ita ce babban birni a Afirka. Sai dai kun san Sokoto ita ce mai gida dama. Daga ƙarshe akwai shawarwari da nake so in bayar. Don Allah, ya ku wannan bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin wannan jiha a lokacin zaɓe da kuma bayansa. A yi ƙoƙari duk yadda za a yi, a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba rigima ba ta da hankali. Wannan da Allah ya yi shi ne gwamna, wallahi duk rigima da za a yi ba za ta canza shi. Sannan idan aka zubar da jinin mutum ɗaya da masaniyarka, da sa hannunka, da amincewarka, wallahi rana za ta zo da za ka yi da na sani me yasa ma ka shiga harkar mulki gaba ɗaya. Jihar Kano ta yi saurin jihohin Arewa fintinkau wajen ɗabbaka ayyukan Hisba da inganta hukumarta da sauran lamuran da suka shafi aiwatar da shari'ar musulunci. Muna fata duk wanda Allah ya ba shi nasara ya ƙoƙari ya kiyaye wannan legacy mai albarka. Banda hukumar Hisba, akwai buƙatar samar da wani shiri na gyaran tarbiyya wanda zai ƙarfafa aikin Hisba ɗin kanta. Na san wasu jihohi sun ɗabbaka a baya, ba na so in mentioning programs, amma kun sani akwai yadda za a yi tsari. Bari in koma can baya mai nisa. Shugaba Buhari lokacin da yana soja yawo against indiscipline, wanda kowa sai irin tasirin da ya yi a Najeriya. Ni na shaida don na je Makka na ga muna bin layi, wanda a da komai namu rigima ne. So ya kamata a bullo da wani sabon shiri wanda zai ƙara inganta tarbiyyar mutane da ilmantar da su. Allah ya albarkaci Kano da zama babbar cibiyar kasuwanci, don haka abu ne mai matuƙar muhimmanci ga gwamnati ta gaba ta ƙara samar da hanyoyin da za ta zamanantar da wannan al'amari ta inganta shi. Makarantun tsangaya, makarantun islamiyya, makarantun zaure, makarantun alƙur'ani daban-daban, lalle ne gwamnati ta ɗauke su a matsayin wani ɓangare na education da ya cancanci a yi huge investment a cikinsa. Duk taron da, ko ce duk yaron da aka bashi alƙur'ani, to fa ku sani an mana garkuwa daga sharrinsa. Ku babu wata al'ummar da take ci gaba in bata muhimmantar da ilimin da ta gada ba. Duk wanda Allah ya jibinta wannan shugabancin na jihar Kano, muna so ya ƙoƙari ya waiwayi matsalar talauci da kyakkyawan niyya don magance shi. Wato ba attempt na kawar da talauci ne a Najeriya ba a yi ba. Ba a taɓa gwamnatin da ba ta yi attempt na kawar da talauci ba. Ma matsalar da muke samu ita ce marar lafiya ne ya zo da shigowa likita ko kallonsa bai ba sai rubuta masa magani. Kana buƙatar ka zauna da marar lafiya, ka tattauna da shi, ka saurare shi, wataƙila ka auna shi, ka ɗan ba shi dos da kwana 7, ka ce ya sake dawowa, ko ba haka ba? To sai ka ce talaka bai ma da hannu wajen sani ya za a magance masa talauci. Akwai buƙatar shirarruwa na ƙwarai kuma wanda za su fidda mutane daga talauci. Ba ba mai jin yunwa kifi ba, a koya masa su don gobe. Sannan ka ɗauko babur ka ba mara aikin yi, sai da shi kawai zai yi. Akwai buƙatar shirarruwa waɗanda za su warware talauci. Muna fatar idan Allah ya sa aka kammala zaɓe, aka fara shirin kafa sabon gwamnati, a sake shimfiɗa wani babban taro wanda malamai za su baje koli game da wannan abubuwa. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma wannan taro albarka, ya sa a cimma burin da aka nufa, ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya ma jihar Kano, sauran jihohinmu na Arewa da jihohin Najeriya gaba ɗaya da ita kanta ƙasar zaɓi na alkhairi. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, masu hankali, masu basira.
Duk wanda Allah ya jibinta ma shugabancin wannan jiha, wato matsalolinsa na ɗan adam Allah ya kawo mana da su, ya azurta mu alkhairansa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, Farfesa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka kunnuwanmu. Godiya nake malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu girma jagororin al'umma, 'yan takara masu neman hayewa kujera a matsayin gwamna a jihar Kano, da manya-manyan malamai da shugabanni na al'umma da ɗalibai maza da mata, masu aiki da kuma manya-manyan malamai da aka gayyato saboda mu gabatar wa juna nasiha, ina wa kowa fatar alkhairi tare da gaisuwa ta girmamawa. Ina farawa da taya ku murna, ya ku shugabanni waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ku da shiga cikin jerin waɗanda daga cikinku Allah zai zaɓa wanda zai riƙe wani matsayi da yake da muhimmanci ga rayuwa da kuma addini. Wannan matsayi naku da kuke neman hayewa karagarsa matsayi ne mai daraja wanda kowace gwamnati a ko'ina a duniya take darajanta shi kusan sama da komi. Kujerar nan da kuke nema kujera ne da sashen ko kuma kundi na tsarin mulkin Najeriya shi ya kafa shi a matsayin kujera ta biyu mafi daraja a cikin tsarin executive da ake yin zaɓe zuwa hawa kansa a Najeriya. Sannan kujera ne kuma da Alƙur'anin Allah ya kafa shi. Constitution ɗin Najeriya ya wajabta cewa babu wata jiha da za ta wofinta daga samun wani ɗaya daga cikin irinku da zai haye kan kujera ta gwamna a cikin kowace jiha a Najeriya. Kuma ba a yarda ba ko da ƙiftawa da bismillah a rasa lokacin da za a ce akwai wani ɗaya daga cikinku da yake zaune a kan wannan kujera domin gudanar da al'amura na al'umma. Yayin da duk aka samu wani ya zama ba zai iya ba ko baya nan akan kujera, dole a samu wani ya maye gurbinsa. Don haka muhimmancin da tsarin mulkin Najeriya ya bayar ba a kan ɗaiɗaikunku ba ne, a kan kujerar. Don haka ko da ɗayanku yana kan kujerar amma ya gagara, dole a ɗauko wani a ɗora a kan kujerar, saboda kujerar ba za ta taɓa wofinta daga samun wani ba. Sannan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora. Malaman musulunci duka sun yi ijma'i cewa wajibi ne a samu shugaba a kowane yanki da al'umma suke zaune a cikinta, saboda muhimmancin da addinin musulunci ya baiwa kujerar, ba wa personalities ɗin da su za su kan kujerar ba. Don haka ina so ku yi haƙuri a cikin kalmomina, ba zan mai da hankali akan fuskokinku ba, Ba zan mai da hankali akan matsayinku ba, zan mai da hankali ne akan muhimmancin kujerar. Saboda kujerar muka taru a nan, ba saboda ku a matsayinku na ashkhas, a matsayin personalities ko individuals ba. Shi yasa kuka yawaita, amma kujerar ita kaɗai ce. Kuma tabbas nan da watanni kaɗan Allah zai ɗora wani ɗaya daga cikinku akan wannan kujera. Sawa'un sauran sun so ko ba su so ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara. Allah shi ya halitta kuma shi yake zaɓa. Mutane za su yi layi, za su jefa ƙuri'u, amma dukkan akwatunan zaɓe da za su yi jefa ƙuri'unsu a ciki ba su za su tabbatar da wa zai ci wannan mulkin ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma tuntuni yana rubuce a cikin littafin Allah na gaibu wanda ba wanda ya sani, Allah ya san wane ne gwamna a cikin. Don haka aƙida ce ta musulunci ku yarda da hukuncin Allah da abin da Allah zai zartar. Idan Allah ya zaɓi ɗaya daga cikinku, ya sani da cewa Allah ya jarrabe shi, ba Allah ya fi son sa sama da sauran ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al-Imam Al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce wannan aya ita ce babban dalili da yake nuna cewa wajibi ne al'umma a koyaushe ta zama akwai shugaba jagora a cikinta a cikin kowane yanayi, na zaman lafiya ko na rashinsa, na daɗi ko na rashin daɗi, na arziki ko na rashi. Dole sai an samu shugaba. Tsari na bil'adama Allah ya bambanta shi da tsari na dabbobi, ta yadda dole sai an samu shugaba amma bisa tsari. Al-Imam Nawawi Allah ya masa rahama yake cewa dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i, babu wanda ya saba, cewa ɗaya daga cikin wajibai ne na addini akan al'ummar musulmi su samar da shugaba a cikinsu. Idan suka gaza wajen yin wannan, to Allah yana iya kama su gaba ɗayansu da laifi. Saboda haka muna muhimmantar da wannan kujera, saboda kujera ce da ta shafi addininmu, kujera ce da ta shafi rayuwarmu, kujera ce da ta shafi arzikinmu, kujera ce da ta shafi hankalinmu, kujera ce da ta shafi zamantakewarmu ta kowane ɓangare. Ina farawa da taya ku murna da cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗaya daga cikinku wannan dama ta ɗarewa kan wannan karaga ta mulki na gwamna a jiha mai girma irin jihar Kano, akwai wata babbar garaɓasa da Allah ya tanadar muku. Akwai wani tukuici mai girma da Allah ya ajiye wa duk wanda ya samu wannan dama kuma ya riƙe wannan dama bisa amana. Ina farawa da yi muku nasiha da cewa ku sanya wannan manufa a ranku daga farko, ya zama saboda ku ci wannan jarabawa kuma saboda ku samu wannan tukuici da Allah zai muku, ya zama shine manufarku ta farko tukuna. Ƙwarai kana da manufa akan jam'iyyarka, kana da manufa akan jiharka, kana da manufa akan yankin da ka fito, kana da manufa akan karan kanka da iyalanka, amma ka sanya manufarka ta lahira, manufar da ta shafi ruhinka, ta zama ita ce ta farko. Da mu da ku duka musulmi ne. Kamar yadda muke sallah, muke azumi, muke sauran ibada, muna neman tsira a wurin Allah. Mu sani da cewa ba su ne kaɗai hanyoyin samun tsira a wurin Allah ba. Wannan magana da muke ta shugabanci tana ɗaya daga cikin jigajigan hanyoyin samun tsira a wurin Allah. Ku sa a ranku cewa idan za ka yi shugabanci ko da na kwana ɗaya ne, ya zama ya rusa maka salloli da kai na shekaru 40 zuwa 50 a rayuwarka, ya zama ya rusa maka azumi da zakka da aikin hajji da kai, ya zama ya rusa maka dukkan wani alkhairi, a ce wuta za ka je, wallahi ka gwammaci baka taɓa yin mulki a rayuwarka ba. Amma idan za ka yi nasara a rayuwarka a ce ka yi shugabanci, kuma har Allah ya sa wannan shugabanci naka ya zama sanadiyar da ka samu shiga aljanna, To wallahi ka rabauta sama da kowa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yake cikin Sahihu Muslim, ya ce innal muqsitina inda Allah ala manabira min nur. Yace ranar kiyama waɗanda suka yi adalci, Allah Maɗaukakin sarki zai karrama su, zai girmama su, zai ɗaukaka su. Ba a cikin gama garin mutane zai ajiye su ba. Ɗaukakar da suke da ita a duniya, idan suka yi amfani da ita wajen yin daidai, to Allah zai ɗaukaka su a lahira, ba zai sa su a cikin sauran mutane gama gari talakawa ba. Allah zai ɗora su ne a sama akan waɗansu mimbarori waɗanda sinadarin da aka gina wannan mimbari da shi shine haske. Kuma waɗannan mutane an yaminin Rahman, dukkansu a daman Ubangiji suke, wakilta yadaihi yamin, dukkan hannayen Ubangiji maɗaukakin sarki masu daraja ne, masu bayarwa. Allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Waɗannan mutane sun haɗa da kan alƙalai masu shari'a tsakanin mutane da adalci, sun haɗa tsakanin waɗanda suke adalci ko da ga iyalansu ne, da kuma waɗanda suke adalci akan abin da aka ba su iko a kai na ƙarfin hukuma. Ku sani da cewa idan kuka yi wannan aiki kuka ci jarabawar Allah, to kuna ɗaya daga cikin waɗanda Allah zai sa ku a cikin ni'ima ta inuwa wadda babu wata inuwa a ranar kiyama sai wannan inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cikin sahihain daga Abu Huraira, ya ce mutum bakwai Allah zai ni'imta su a ranar kiyama da shiga cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai ita kaɗai. Mutum na farko daga cikinsu shine imamun adil, shugaba da ya adalci. Nasiha ta gare ku ta farko ita ce ku sanya focus ɗinku, ku sanya wato babbar manufarku a zuciya ita ce kuna so ku yi amfani da wannan kujera domin ku samu kujerar Allah a ranar kiyama, domin ku samu girma a wurin Allah a ranar kiyama. Hakika shugaba yana da daraja, kuma a tsarin musulunci dukkan abin da muke a al'ada na girmama shugabanni ya dace da tsarin addinin musulunci da karantarwarsa. Amma idan wannan girmamawa da daraja ta shugaba bata je ta yi amfani a ranar kiyama ba, ta zama daraja ta banza. Domin dukkan darajar da za a baka da girman da za a baka ba za ka kai irin darajar da Allah ya bawa a nan duniya Fir'auna ba, ba za ka kai darajar da Allah ya bawa a nan duniya Hamana ba da Ƙaruna da sauransu. Amma dukkansu darajarsu ta zama ta banza, domin sun gama sun ci sun cinye rabonsu, idan sun je ranar lahira kuma za su zama cikin makaskanta. Gaba ta biyu ta zance na ita ce mu sani wannan magana ta shugabanci amana ce kuma responsibility ne. Duk abin da ko aka ce amana yana da buƙatar bibiya, kai ka bibiyi wannan al'amari da kanka, kuma akwai wani a sama da zai riƙa bibiyar ka, kuma dole sai an yi bincike akan abin da ka yi. Amana ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi kamar yadda malam ya jawo wani ɓangare na wannan hadisi. Abu Zar duk da darajarsa da matsayinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kana ta ba da matsayi, ka naɗa wani abu kaza, ka naɗa wani, ala tasta'miluni, ni ba za ka bani, ni ba za ka ban wata kujera ba, ni ba za ka naɗa ni wani matsayi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, inni araka da'ifa, ni ina gani kana da rauni, wa innaha amana, shugabanci kuma amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma wannan shugabanci da kake gani wallahi a ranar kiyama wulakanci ne da nadama. A yanzu kana gani kamar theory, amma zai tabbata za ka gani a idonka. Duk waɗanda aka ba su shugabanci a ranar kiyama sai ka gansu suna baƙin ciki, suna cikin wulaƙanci, suna jin nadamar dama ba su riƙe ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man akhadha bi haqqiha, sai dai wanda ya karɓi shugabanci da haƙƙi, ta hanya ta gaskiya ya karɓa, ba ƙwata yayi ba tare da haƙƙi ba, ba ta almundahana yayi da ƙarfi ba, Ba wayo ya yi wa mutane ba, ya karɓa da haƙƙi ne, ya san ya cancanci wannan kujerar ya sa ya hauta. Wa adda alladhi alaihi fiha, kuma yayi abin da ya dace a yi a wurin. Sai an cika abu biyu wanda duk bai cika ɗayan biyu ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanci zai zama masa khizyun wa nadama. Abu na farko shine ya zama ya hau kan kujerar ta hanyar da ta dace. Tun daga kan mutum ya yi nominating kansa a matsayin ya cancanta ya yi takara, tun daga kan hanyar da jam'iyyarsa za ta tsai da shi har zuwa lokacin da jama'a za su zaɓe shi, har zuwa lokacin da za a rantsar da shi, ya tabbatar da cewa ya bi due process. Gara ya haƙura idan akwai waɗansu da su suna gani za su yi amfani da hanya da ba daidai ba a matsayin shi ya bi wannan, gara ya haƙura ya bar musu su su je Allah ya tambaye su. Saboda in mutum ya yarda da cewa amana ce kuma responsibility, to mutum ba zai ɗora wa kansa amana da ya san ba zai iya saukewa ba. Sannan abu na biyu shine mutum ya tabbatar da cewa ya yi abin da ya je yi. Kuma idan har akwai wani mutum da yake da ɗawainiya a kansa, ba kamar shugaba. Shi yasa addinin Musulunci ce a girmama shugaba, saboda nauyin da yake kansa ya fi na sauran gaba garin mutane. Ɗawainiyar da take kansa ta fi ta sauran mutane. Sannan abin da yake ji, yake iya haɗiya, yake haƙuri a kansu, yake iya jurewa da yadda mutuncinsa da darajarsa da dukiyarsa da kominsa ke wahala, ya fi yadda kowa nasa ke wahala. Shi yasa addinin Musulunci ce dole a girmama shi, saboda sacrifice ɗinsa ya fi na kowa a cikin al'umma. To amma ba a banza ba ne, dole sai ya biya wannan daraja da mutum ke da ita, da girmamawar da yake da ita, da ɗaukakar da Allah ya bashi. Wallahi Allah ya san masa daga tasa darajar ne da mulkin. Don haka ba yadda za a yi Allah ya baka wani ɓangare na kayansa kuma ba zai tambaye ka akai ba. Ɓangare na biyu na zance na shine, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wannan amana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka ka samu ka hau, me ya kamata ka yi? Tunda muna magana ne akan leadership and accountability ko responsibility. Idan Allah ya sa ka samu ka hau kujerar mulki, ka sani da cewa abubuwan da al'umma suke bin ka bashi suna da yawa, musamman halin da ƙasar mu take ciki a yanzu. Ka sani da cewa wahalar da take ciki wallahi za ta fi yawa sama da daɗin da ke ciki. Amma idan ka sadaukar da kanka kuma ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka, kuma za ka ga cikin sauƙi za ka yi. Abubuwan da yake wajibi a kanka a matsayinka na shugaba idan Allah ya baka, kuma ya kamata ka riƙa yi wa kanka accounting a kai, kuma ka riƙa yi wa duk waɗanda suke ƙarƙashinka, kuma ka rinƙa aunawa daga ranar da ka fara zuwa, kamar yadda aka saba a siyasance a Najeriya, mutum ya ƙirga first 100 days in office. To ka fara ƙirgawa ka ga waɗannan ɓangarori me ka taɓa a ciki, kuma me kake niyyar ka taɓa, kuma me ka iya kai, me kake gani ba za ka iya ba. Ɓangare na farko shine kiyaye wa mutane darajar su ta addini da ‘yancin addini da haƙƙin addini. Wannan shine abu na farko da Allah ya ɗora akan kowane shugaba. Idan dai kai a matsayinka na musulmi kana mulki a jiha irin ta Kano, wadda alfaharinta shine addinin Musulunci, darajarta da girmanta shine addinin Musulunci, to ka sanya cewa Ubangiji ya maka gata da ya ɗora ka akan kujerar, to ya kamata kai kuma karama kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ka yi wa addinin Allah gata. Ya zama a cikin mulkinka addinin Musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu ci gaba, inda za a ƙirga, a ƙidaya kuma a yi lissafi da ci gaban da addinin Musulunci ya samu a zamaninka da zamanin na bayanka, za ka zama cikin waɗanda suka ciri tuta akan addinin Musulunci ya samu ɗaukaka ta yadda Ubangiji zai ji cewa kai da gaske wakilinsa ne. Abin da ake nufi da ci gaban addini na farko shine ba da dama addini ya samu a yi shi a cikin ‘yanci, Sannan ka taimaka ta yadda karantar da addini da yaɗa shi zai samu ƙarin bunƙasa. Sannan ka ba da duk wata dama da zai sa yin aiki da addini a hukumance da kuma a cikin al'umma, a ɗaiɗaikun mutane, ka yi iya abin da za ka iya ta yadda zai sa mutane za su yi aiki da addini daidai gwargwado. Wannan shine ma'anar ayar da malam ya karanta, alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Allah ya ce wakilansa na gaskiya su ne waɗanda idan Allah ya ba su dama, to abin da za su mai da hankali a kai shine su tabbatar an tsaye da sallah. Wa atawu zakka, su ba da zakka kuma su sa mawadata su ba da zakka. Wa amaru bil ma'ruf, su yi umarni a yi mai kyau, wa nahawu anil munkar, kuma su yi hani akan kar a yi mummuna. Ba za ka taɓa iya hana mummuna kwata-kwata ba, amma ka tabbatar abin da duk za a yi a fili, to kar mutum ya rinka ji yana da ‘yanci ya taka kowa, ya taka addini kuma ya kwana lafiya. Idan ka yi wannan, to ka sauke nauyinka a ɓangaren addini, kuma Allah zai shaida cewa kai wakilinsa ne. Baya daga cikin abin da ake nufi a matsayin aiki wa addini ka hana wani addinin ‘yancin kansa. Kowane addini yana da ‘yancin da zai yi nasa addinin. Ma'abota addinai a ko'ina Allah Maɗaukakin sarki bai sa a tilasta su sai sun yi addinin musulunci. Amma addinin musulunci da shi ne addininka ya ga gata ya shaida cewa kai musulmi ne. Sannan abu na biyu shine ka kiyaye wa mutane ransu da iya gwargwadonka. Matsayin gwamna a Najeriya, duk da cewa ba ku samu absolute power akan zama chief security a jiharka ba, tunda sojoji da 'yan sanda ba a hannunka suke ba, amma har yanzu kai ne chief security officer a jiharka. Sannan idan ƙudurin da yanzu ake neman tabbatarwa a majalisa a Najeriya da kuma gyaran fuskan da ake ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbata, aka samu state policing, to ina da tabbacin cewa za ku daɗa samun ƙarfin da zai zama ƙarfin security na jiharka yana hannunka. To ko da wannan bai tabbata ba, akwai abin da za ka iya, akwai kuma abin da ba za ka iya ba. Allah ba zai tambaye ka abin da ba za ka iya ba. Haka duk abin da ka san za ka iya, don Allah kar ka yi sakaci a kai, musamman akan al'amarin abin da ya shafi tsare wa mutane rayukansu. Wannan shine manufar gwamnati ma a Najeriya, shine manufar gwamnati a ko'ina, kuma yana ɗaya daga cikin abin da muka rasa. Gwamnati saboda ta gaza a Najeriya, daga kan ta gwamnatin tarayya zuwa ta jihohi, ya sa galibi daga cikinmu a yanzu haka a Najeriya a wurare da yawa ba ruwan gwamnati muke sha ba, ba maganin gwamnati muke sha a asibiti ba, ba malaman gwamnati ke karantar da 'ya'yanmu ba, duka private. Asibiti mafi yawa da muke zuwa, in dai kana da hali, in kaga ka je na gwamnati to baka da halin zuwa private. In kaga ka je makarantar gwamnati baka da halin zuwa private. A kowane mataki, in kuma ka je na gwamnatin, kai zaka sai magani da kuɗinka. Haka mutane suna iya rayuwa ba tare da gwamnati ba akan abin da za su ci, da ruwan da za su sha, da gidan da za su kwana, da hanyoyinsu. A wurare da yawa, ƙauyuka da yawa, za ka samu mutane su suke taruwa su gyara hanyar su, gwamnati ba ta yi musu ba. Amma mutane ba za su iya riƙe security da hannunsu ba. Wannan dole sai gwamnati. Idan aka rasa wannan, to ba ma amfanin gwamnati kwata-kwata a ƙasa. Wallahi da gwamnati za ta ce ba za ta sake ba da ruwan sha ba, ba za ta sake ba da ilimi ba, ba zai hana mutane surviving ba. Amma in ta ce ba ruwanta da security, ba za a yi surviving ba. Wannan shine kaɗai abin da dole muke buƙata, dole sai gwamnati ce za ta yi mana. Idan baka iya kayi wannan wa mutane ba, to menene amfaninka? Don haka, don Allah, ka sa manufarka a yanzu cewa duk lokacin da ka ji an ce wane ya mutu a sanadiyar security, ko an taɓa wani ɓangare na jikinsa a sanadiyar rashin tsaro, to ka sa manufarka ita ce ba za a sake haka ba da yardar Allah, in dai akan idonka ne. Kuma ka riƙa ji a ranka cewa duk lokacin da aka samu cikas a zamaninka, mutum ɗaya ya mutu, ko aka harba ko aka sara, ko ‘yan ta'adda ko sauran mutane daga cikin ‘yan gari ko ɓarayi akan titi suka taɓa wani, to ka riƙa ji kamar ɓangaren jikinka aka taɓa. Sannan abu na uku.
da za ka yi a matsayinka na shugaba kuma ka tsira a wurin Allah shine ka kiyaye wa mutane darajar dukiya. Kowa ya san babu wata jiha a arewacin Najeriya da Allah ya ajiye dukiya kamar wannan jiha ta Kano. Ba wai saboda kun fi kowace jiha ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa ba, a'a, sai dai cin amfani da arzikin ka gan shi a ƙasa sai ka zo Kano. Don haka dukiya tana da muhimmanci a cikin al'umma da Allah ya sa akwai rabo na shugaba wajen kare wa mutane ɗaiɗaiku dukiyarsu. Kare ta kar ta shiga hannayen mutanen banza, kare ta ta yadda idan ta shiga hannunsu a ƙwata a dawo wa da ma'abotansu, kare ta ta fuskar kar a rinƙa barin dukiya ana ɓarnata ta wanda bai cancanta ba kar ya taɓa, kare ta ta kowace fuska da za ta sa ta samu haɓaka ta ƙaru, kuma ya zama kare ta ta hanyar da za a samu social justice da kuma distribution na dukiya ta ko ta ina ya rinƙa taɓa kowane ɓangare na al'umma. Allah Maɗaukakin sarki baya son tsarin capitalism wanda zai zama waɗansu ɗaiɗaiku ke jin daɗi, waɗansu kuma suna mutuwa. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya ce baya so ya zama dukiya tana zagayawa a hannun ƴan ɗaiɗaiku daga cikin ku mawadata. A'a, kowa ma ya zama zai samu wani ɓangare nasa. Yadda Allah yake raba dukiya haka zaka raba. Ba a ce kowa ka sa ya arziki ba, ba za ka iya ba. Allah ma bai ce zai sa kowa ya arziki ba, amma kowa yana cin arzikin Allah. To kai ma ka tabbatar arzikinka da arzikin da Allah ya ɗora a hannunka na amanar mutane, ka san ma kowa ya taɓa gwargwadon matsayinsa a al'umma da gwargwadon bukatarsa. Sannan abu na gaba shine ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka kiyaye wa mutane hankalinsu. Babu abin da yake damun mu a yanzu, musamman a nan arewacin Najeriya, kamar matsalar matasa, maza da mata, wanda galibinsu ummul aba'isin da yake jawo ƙara rikicewar al'amura shine ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Ni ina da tabbacin cewa kowane gwamna yana da damar da zai iya, idan bai hana kwata-kwata ba, ya tabbatar ya sa hukumar da za ta iya tace kowane magani da zai shigo cikin jiharsa, sannan kuma a yi bincike da sa ido a ina ake samar da ƙwaya, a ina ake sayar da ita, kuma su waye suke ta'amuli da ita wajen sayarwa ko wajen yin amfani da ita a sha ko a sa a jiki. Duk wani ta'addanci da ake yi a yanzu, ko da ta'addanci da sunan addini ne, sai an yi amfani da ƙwaya ake cin nasara. Don haka ka kiyaye wa mutane hankalinsu, saboda idan ka bari waɗansu suna wasa da hankalin kansu, irin waɗannan matasa, to hankalin masu hankali ba zai zauna lafiya ba. Don haka idan har ya zama na za mu damu da maganar addini, da maganar lafiya, da maganar dukiya nake nufi, da maganar sauran bukatu, amma mun manta da waɗanda su kuma suke shan miyagun ƙwayoyi suna rikita hankulan kawunansu, to wallahi muna yin aiki ne kuma muna warwarewa. Sannan abu na gaba shine ka kiyaye wa mutane darajarsu ta mutuncinsu na ɗan adam. Mutuncin ɗan adam kuma da darajarsa ta ta'allaka ne ga ta hanyar da aka samo shi shigo duniya. Alfasha, zinace-zinace da social vices da ake yi a cikin jihohinmu a yanzu, ba za ka iya bambanta mu da sauran jihohin da ba na musulmi ba. Ba wani abu da ake yi na social vice da ake yi a wata jiha da ba a yin ta a cikin jihohi na arewa. Zina, luwaɗi, maɗigo da sauran abubuwa waɗannan suna ruguza tarbiyya ta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Sannan kuma tana rusa darajar ɗan adam akan hanyar da Allah ya sunnanta a kauninsa cewa yadda ɗan adam zai shigo wannan duniya. Idan muka bari Muka zama irin ƙasashen Turawa waɗanda za ka samu over 40% a yanzu na matasa a Turai ba su da legitimacy na wane ne ubansu. Duk mutumin da dukkanmu nan muna alfahari da girman darajar iyayenmu ne. Shi yasa za ka ji in kana tunanin iyayenka suna ƙasa, to za ka girmama ƙasar. In kana tunanin iyayenka ne suka yi abu kaza, ko don albarkacin iyayenka za ka yi wani abu mai kyau. Wallahi in muka bari ana haifuwan shegu, waɗannan shegun 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci. In aka bi ta dokar ƙasa, waɗannan shegun suna iya zama shugabannin ƙasa, suna iya zama gwamnoni. To idan ba mu tare wa 'yan gaba ba, mu yanzu muna da tabbacin muna da legitimacy na shigowa duniya. In muka bari kowa ya iya shigowa duniya, ba mu hana lalata da yadda za a tsaftace hanyar halittar wani sabon ɗan adam ba, wallahi muna ruguza can gaba ne. Duk yadda muka gina economy, idan ba mu gina tsaftar ɗan adam muka bambanta shi da dabbobi ba, to haƙiƙa muna da babban ƙalubale a nan gaba. Saboda haka wajibi ne akan shugaba ya tabbatar da cewa ba kawai yana shugabanci ne akan ɓangaren tsaro da dukiya ba, a'a, har da tarbiyyar al'umma. Waɗannan abubuwa guda biyar idan ka ɗauka a matsayin su ne manya-manyan objectives ɗinka, to ka yi daidai da manufofi na addinin Musulunci. Kuma babu wata gwamnati a duniya da za ta ci nasara sai ta ɗauki waɗannan ko wani ɓangare daga cikinsu. Kuma duk wata gwamnati da kaga ta samu ci gaba a duniya, to ta ɗauki wani ɓangare ne na wannan, ko da ba gwamnatin Musulunci ba ce, in dai ta ɗauki waɗannan manufofi, to za ka samu za ta ci gaba. To ina kuma ga wanda ya ɗauke su kuma ya ƙara a kai? Gwamnatoci na duniya, economic superpowers a duniya, dukansu sun ɗauki muhimmanci na wasu ɓangare ne daga cikin waɗannan, ba sa fita daga ciki. To kai kuma sai ka haɗa tare da samun spiritual guidance, shine manufarka ta addini ne, to sai zama ka samu lada a lahira bayan abin da ka yi a duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa duk lokacin da Allah ya turo annabi a baya, yakan zama shugaba na addini ne kuma yakan zama shugaba na siyasa. Wa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila in an turo annabi sai ya karantar da su addini kuma ya zama shugabansu da zai nuna yadda za a yi aiki da addini wajen gina ƙasa da al'umma. Saboda haka wannan gaba, abinda nake isarwa a gare ku na saƙo a cikinta shine manya-manyan ayyukan da ya kamata ku sa a gaba. Kuma ina ba ku shawara, idan dai har kana so ka yi da gaske, to zuwa yanzu kowa daga cikinku ya kamata a ce yana da clear manifesto, amma na gaskiya ba na siyasa ba, wanda shi zai riƙe a hannunsa ya san in yayi wannan da gaske zai yi. Abin da nake so in ce a nan shine, a yanzu da kuke campaign, da kuke neman hawa kujera kafin a yi zaɓe, to ku fifita siyasa akan aƙida. Amma bayan kun hau mulki, to ku fifita aƙida akan siyasa. Aƙida da nake nufi ba aƙida a irin yarenmu na almajirai ba, a irin yarenku na 'yan siyasa. A yanzu idan ka fito da aƙidarka a fili aka gane ka, ba dole a zaɓe ka ba. Saboda ra'ayin mutane galibi akwai wasu hanyoyi da dole sai ka bi su kafin ka ci zaɓe. Kun fi ni sanin waɗannan. Ku yi amfani da duk kalmominku na siyasa, ku yi amfani da duk ayyukanku na siyasa, ku yi amfani da duk contacts ɗinku na siyasa. In ka zo jawabi ka shigar da siyasa saboda ka samu ka hau kujera. Amma don Allah idan kuka hau kujera, ku ajiye maganar siyasa, ku ɗauki aƙida. Abin da nake nufi da aƙida shine mecece manufarka, me kake so ka cimma. In ka sa siyasa a ciki ba za ka iya ba. Akwai mutanen da ka tabbatar jigajigai ne a cikin harkar siyasarka, amma in ka ce za ka sa su a aƙidar aikinka ba za ka ci nasara ba. Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Zar, ba zan baka ba, ba ma ni ba, ko mutum biyu ne kar ka zama shugaba a cikin su, saboda baka cancanta ba.
Abin da nake nufi da aƙida shine akwai na kusa da ku waɗanda yanzu suna jira, sun wanke kwanuka, suna jira su sa a ci banza idan kun hau mulki. Akwai kuma daga cikinsu waɗanda kun tabbatar da cewa da gaske suna so ne daga nan zuwa lokacin da za ku gama mulkin nan ya zama kun ci nasara tare da su. Na tabbatar a basirar ku wallahi kuna gane irin waɗannan. Don Allah kar ku naɗa mana mutumin da bai cancanta ba ya riƙe kowane matsayi. Akwai hanyar da ake sallama duk wanda aka yi hidima da shi, ba sai an ba shi amanar mutane ya riƙe ba. A matsayin gwamna, kun san yadda darajar gwamna take da kuma powers ɗinka da damammaki da kake da su. Idan kana so ka karkasa kowa ya samu, wallahi za ka iya. Sannan kana iya raba tsakanin mutanen da suke kusa da kai da waɗanda suka wahala. Kar ka yi abin da zai sa a zo a zage ka waɗanda suka wahala baka taimake su ba, amma kar ka taimake su ta yadda za ka cutar da wasu. Kana iya taimakon kowa amma baka cutar da kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan siyasa ya amfani da ita a tsarinsa na mulki na annabta. Allah ya bashi amanar mutane a addinin su, kuma ya bashi amanar mutane a ɓangaren mulki. Akwai waɗanda annabi ke ɗaukan dukiya ya ba su, kai da gani ka san ba su cancanta ba, amma siyasa ta sa dole a ba su, amma ba zai taɓa ba su matsayi ba. Ga irin Abu Zar ya hana shi matsayi, wanda in ya samu matsayin nan annabi yakan biya albashi. Amma Abu Zar yana cikin mutanen da suke iya zama su kwana ma ba komai a gidansu. Yana daga cikin waɗanda suke da ra'ayin bai halatta ma in kana da sauran canji a gidanka ya kwana zuwa gobe ba, sai dai a kashe a yau. Amma ya nemi gwamnati, annabi ya ƙi ya bashi, kuma ya ɗauki raƙumi 100 ya ba Abu Sufyan bayan Abu Sufyan ɗin ya zo ya yaƙe shi. Wannan shine siyasa. To kana iya sanya siyasa, amma ka sani da cewa kar ka ɗauki amanar mutane ka ba wa wanda manufar da take tsakaninku da shi manufa ta siyasa ce kawai. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama yaushe ne tashin kiyama, sai ce ai tashin kiyama idan kaga ana ajiye al'amari a hannun wanda bai cancanta ba, to tashin kiyama ya zo. Kuma abin da muke ciki a yanzu kenan. Da yawa daga cikin waɗanda suke failing a cikin 'yan siyasa a yanzu, ko a sama ko a tsakiya ko a ƙasa, za ka samu ba wai don saboda su ba su da competence ba ne, amma saboda sun sa incompetent a matsayin wakilansu, sai su bayar sai a makale. In an tashi zagi na saman za a zaga, ba wanda aka bawa ba. To kar ku jawo kanku irin wannan. Sannan kuma idan ka bawa mutum matsayi, to ka bibiye shi. Ɗan adam da ka gan shi, ko wane ne shi, ko mahaifinka ne ka ɗora, ba shi ne ƙarshen wanda za ka girmama ba. Ko mahaifinka ne ka ɗora, wallahi sai ka bibiye shi, saboda Allah ba zai tambayi mahaifinka kaɗai ba, Allah zai tambaye ka kai da ka naɗa shi. Wani da bai fahimci wannan theory ba, an kai mu mu yi masa nasiha. Ban sani ba ko malam lokacin kana nan? Ni da na zo magana sai na ce da shi, "Your Excellency, ni nasihar da zan yi maka, ina jin tsoron idan ka je gaban Allah ta yiwu ba za ka sha ba." Bai ji daɗin wannan magana ba. Sai na ce mishi ga dalili. Na ce ana abu kaza a wuri kaza, ana abu kaza a wuri kaza, ana abu kaza a wuri kaza, kai kaɗai kana da credibility, mutane suna son ka, amma waɗancan suna yi kuma ka san ba daidai ba ne, gashi a jarida ka karanta kaza, gashi a BBC an ce an yi kaza, kai kuma baka hana ba. Na ce idan ka je gaban Allah fa ba za ka sha ba. Da ya zo responding sai ce, "Malam, ni ba haka malamai suka gaya mun ba." Ya ce mun abin da aka ce mun shine idan na riga na naɗa mutum na bashi abu, to ni na riga na fita. Idan aka zo ranar kiyama, idan Allah ya tambaye ni, zai in ce mishi to wani ne. Na rantse da Allah abin da ya ce mun ke. To zan sake magana, sai aka hana ni, aka ce protocol ba za a yi haka ba. Sai nake cewa a raina, na ce kai to ina za mu je idan haka ne amsar? Yanzu idan misali kana matsayin gwamnan Kano, sai education, primary education misali, sai ya ruguje, sai Allah ya kira ka, sai ya tambaye ka, sai ya ce maka yaya ilimin primary bayan an yi budget din za a kashe biliyan kaza a ciki kuma bai yi kyau ba a shekara kaza misali, Ko a tsakanin mulkinka, sai ka koma sai ka ce a kira commissioner. In aka kira commissioner of education, shi ma sai ya ce to ai na naɗa director primary school services misali. Sai a je a kira shi, shi ma sai ya ce ai ya naɗa wane ne, sai ya ce ya naɗa headmaster, headmaster ya ce form master. Don Allah wannan bai zama daur ba? Wannan ya zama a tunaninka ka tabbatar ba yadda za a yi Allah ya haka. To amma idan ka ɗauka haka za a yi, to kai yanzu ina gaya maka protocol ba za su hana ni ba. Wallahi babban kuskure ne in ka ɗauka Allah zai barka a taɓa wani wuri ya ɓaci, ka ce wai Allah zai barka ka je ka kira wancan. Kai Allah zai kira, kai za ka kira wancan ɗin. Saboda haka duk inda ka ajiye abu, ka san da cewa wanda ya dace ka ajiye shi ya riƙe abin. Sannan kuma idan mutum kana so ka ci nasara a cikin gwamnatinka, komin kusancin ka da shi, to kar ka bari ya ji cewa ya fi ƙarfin doka saboda shi yana kusa da kai. Komi matsayinsa ko shi wane ne, duk yadda ya taimaka maka ka hau mulkin, ba zai taimaka maka wajen amsa a gaban Allah ba. Kuma lokacin da Allah zai zo tambayar ka ba za a kira shi ba, kai kaɗai za a tambaya. Don haka kar ka bari ya sa ka kwabar a gaban Allah. Duk wanda ka san da cewa ka ba shi wani matsayi, ka ga ba zai yi daidai ba, ka kwaɓe shi, ka cire shi, ka ɗaure shi. Saboda tsakani da Allah muna da privileges da yawa a ofisoshin Najeriya. Duk wanda ka ba shi wata kujera, to za ka samu kuma ka ɗauke masa abinci, ka ɗauke masa, ya fi ƙarfin magani, ya fi ƙarfin wurin zama, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin komi. Amma dukkan sauran talakawa da aka ce don ya musu aiki, kuma su kuma abin da za su samu ya ɗiba ya cinye, kai kuma ka tsaya kana kallon sa ka ce Allah zai barka. Damammaki da muke da su daga arzikin da Allah ya ba mu a ƙasar nan ya sa kowa ya san shugabanci daɗin da yake ciki kusan ya fi wahalar da take ciki. Saboda haka tun da Allah ya ba mu wannan, kuma in ka ci iya abubuwan da Allah ya halatta maka, ka ci halal ɗinka ne. To ta yaya kuma mutum za ka bar shi ya wuce iya abin da ka bashi na damammaki, ya je ya rinka cin abin da kace ya raba wa talakawa? Abin da zan faɗa na ƙarshe, saboda wasu masu magana su ma su samu dama, shine zan razanar da ku da waɗansu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za su nuna muku haɗarin wannan kujera da kuke nema bayan daɗinsa. Na gaya muku daɗinsa da falalarsa saboda ku yi ƙoƙari ku yi daidai, amma wallahi idan ba ku yi daidai ba, ina tabbatar muku Allah ba zai bar ku ba. Hadisi ya tabbata daga wato wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Ma'aqil ibn Yasar. Dattijo ne da yayi tsawon kwana bai da lafiya. Sai wani gwamna a Kufa wanda lokacin shi yake gwamna, ana ce masa Ubaidullah ibn Ziyad, sai ya zo gaida shi. Da ya zo sai ya ce da shi, zan gaya maka wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idda ba dan na ga cewa tsufa ta kama ni kuma mutuwa ta zo ba, wallahi ba zan gaya ma. Saboda kai ko an gaya ma wa'azi ba ji kake ba, kuma ba ni kaɗai ne mai wa'azi ba, an yi ta yi ma baka gyara ba. Don haka ni dai zan gaya maka yanzu da yake na san mutuwa zan yi, kar a ce na mutu akwai gaskiyar da na ɓoye ban faɗa ba. Yace kuma tsoronka ake ji, ba a iya ce maka ba daidai ba. Yace amma ni tun da yanzu mutuwa zan yi, in ka kama ni ma za ka ƙarasa ni ne, ko ka bar ni ma zan mutu, don haka zan gaya ma. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kunne na yana cewa duk wani daga cikin bayin Allah da Allah ya bashi riƙon amanar bayinsa akan dukiyarsu ko rayukansu ko mutuncinsu, shi kuma sai ya ha'ince su, ya ci amanar wannan amana da Allah ya bashi, to Allah ya haramta masa aljanna. Kar ka bari akan wannan kujera Allah ya haramta maka aljanna.
Amma wallahi idan ka ci amanar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da ka ci amanar su za su shiga aljanna a idonka, kuma wallahi za ka shiga wuta. Allah baya jin kunyar kowa, kuma Allah baya ganin girman kowa. Allah shine mai cikin girma. Muna ganin ku da girma, amma wallahi muna ƙaunar ku. Muna jin tsoron ranar da za a ce kun yi wannan mulki, kuma wani daga cikin ku ya je a ce a kama shi a kai shi wuta, talakawansa kuma za su je aljanna. Kar ku bari wannan abin ya faru don Allah. Sannan a ƙarshe ina ba ku shawara da cewa irin wannan nasiha da wasu ne suka shirya suka gayyato ku, don Allah nan gaba ko kun zama gwamna ko ba ku zama gwamna ba, ku rinka kira ku ce a yi muku. Ba abun da yake rayar da zuciya kamar nasiha. Yanzu na tabbatar ɗan abun da muka ji da wanda za mu ji zai sa zuciyarmu za ta yi sanyi, kuma idan akwai waɗansu miyagun ƙudurce-ƙudurce a zuciyar wani, wallahi zai rage su. To idan aka ci gaba ko wata rana ba za a samu wata mummunar wato aƙida a cikin zuciyar mutum akan al'ummarsa ba, zai zama yana so ya yi ne da gaske saboda ya sadaukar da kansa domin Allah ya biya shi. Wannan wahala da kuke ciki wallahi kuɗin Najeriya ba zai iya biyan ku ba. Ku kun fi ni sani yanzu lokacin da za mu je mu yi bacci a cikin hutu ba kwa samun bacci irin wannan. Lokacin da za mu samu sakewa da iyalanmu ba kwa samu. Akwai abubuwa da yawa da kuke so amma wallahi ba kwa samun dama. Kuna ta yi saboda mu ne, saboda al'umma. Kar ku bari wannan wahala da kuke mana kuma ya zo ya kai ku. Nasiha ta gare ku kenan. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya taimake ku. Allah Ubangiji ya muku jagora. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan jiha ta Kano Allah ya mata albarka, al'ummar ta Allah ya musu albarka, gwamnati Allah ya mata albarka. Wannan kujera Allah Ubangiji ya zaɓi mafi cancanta da dacewa daga cikin ku, Allah ya ɗora ta akan wanda zai riƙe amana kuma wanda zai iya daidai, kuma Allah ya sa saura kuma su taru duk su taimaka masa, saboda manufar ku ita ce jihar Kano, ba manufar ku ita ce ku kawunan ku ba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.